وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan bagire mai albarka dalilin ɗaurin aure wanda za a yi gobe. Allah sanya albarka da alkhairi. Malamai wanda suka riga suka gabata da nasiha da bayani mai amfani, Allah sanya albarka da alkhairi. Wannan munasaba da ta haɗa mu da ɗaurin aure, Allah sa a yi ta lafiya, a ƙare lafiya. Da ‘yan uwa, an bayanin da zan ƙara shine zan ƙara bayani akan maratibuddin. Addinin musulunci yana da martabobi da daraja-daraja. Idan yau in ka zama musulmi, to ka san da cewa a wannan musulunci da akwai martabobi da daraja. Shine martaba ta fara ita ce al-islam, martaba ta biyu ita ce al-iman, martaba ta uku ita ce al-ihsan. To abin da zan rakkaza a kan shi shine martaba ta ƙarshe ta al-ihsan. Martaba ta fari shine al-iman. Malamai suke cewa shine al-a'mal az-zahira fi din. Martabar al-islam tana ɗaukan ayyuka na zahiri na addini. Shi yasa rukunan musulunci guda biyar, in muka tsaya muka lura, in aka yi muƙarana su da rukunan imani, za mu ga su rukunan musulunci sun ɗauki ɓangare na ayyuka na zahiri. Shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga faɗi ne, daga ka faɗi kana mai sanin ma'anar ta, ka zama musulmi. Kaga aiki ne na zahiri. Ƙuduri kuma ya tabbata a zuciyarka, shi kuma ya an je a ɓangare na rukunin na imani. Haka kuma hallo kiyaye sallah da kuma ba da zakka da kuma yin azumi da kuma da yake suna aikin haji. Kaga ayyuka ne na zahiri. Shi yasa ba dukkanin musulmi ba ne ba yake zama mumuni, amma dukkanin mumuni musulmi ne. Larabawan ƙauye wayanda suka ƙauyanci addinin musulunci, ba su da masaniya akan addini, suka zo suka ce qalat al-arab amanna, suka ce mu mun yi imani, mun zama mu'minai. Ya Allah maɗaukin sarki ya ce musu kullum tu'minu walakin qulu aslamna. A ba ku yi imani bai kai ba, ku ce dai mun musulunta. Idan kaga dukkanin mutumin da imani da tauhidi bai tabbata a zuciyar shi ba, bakin shi matakin nan na fara na musulunci. To lokacin da imani ya tabbata a zuciya, ka haƙƙaƙa rukunai na imani, imani da Allah a wajen rububiyar shi da samuwar shi, imani da Allah a wajen kaɗaita shi da ibada, imani da Allah a wajen tauhid da asma wa sifat, rukuni na fari. Sai kuma imani da mala'ikun Allah, imani da manzanni da Allah maɗauki sarki ya turo, da imani da littafan da ya sauko, da kuma imani da ranar tashin kiyama, da imani da kaddara ta alkhairi ko sharri. To nan in ya tabbata a zuciyarka, za a ga asar ɗin. Shine duk in za ka yi abu kana muraqaba ta Allah, duk in za ka yi abu kana duba wannan abin da yake cikin zuciyarka da imani. To nan mutum ya kai mataki na biyu. Mataki na uku shine mataki na ihsan. Shi kuwa kai ma kaiwa makura wajen kiyaye dokokin addinin musulunci da kuma ababen da imani suke wajibta maka. Dukansu wannan sun zo a cikin hadisi Jibril, wanda shahararre ne, wanda malamai suna ce mishi ummu sunna, shine uwa a babin sunna, wanda ya tattaro dukkanin ma'anonin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi. Yanda kaga a cikin alqur'ani game da alqur'ani da akwai Ummul kitab, ita ce suratul Fatiha, wanda ta taƙaita ma'anar alqur'ani a cikin ayoyi guda bakwai. To shi kuma wannan ummu sunna ne, duk ma'anonin hadisan manzo Allah suna komawa zuwa ga wannan hadisi. Da aka tambayi manzo Allah sama a cikin hadisi, mala'ika Jibril ya tambaye shi, wanda ya shiga ta mutum ya tambaye shi, akhbirni anil ihsan, mataki kenan na uku, ba ni labari akan ihsani, kyautatawa. Kalma ta ihsan bi shaklin am ana nihin kyautatawa sawa'an a ibada ko a mu'amala.
Kenan da akwai kyautatawa a ibada, da akwai kyautata a mu'amala. Kyautatawa a mu'amala, ka kyautata mu'amala ka tsakaninka da kai da mutane. In za ka yi magana da mutum, wa qulu lin-nasi husna, ka haɗi magana kyakkyawa. Manzo Allah sai yake cewa al-kalimatu tayyiba sadaqa, magana da daɗan magana sadaka ce. A wani hadisi kai ka saki huska sadaka ce. Kenan kaga mu'amala kyakkyawa, ka kyautata zuwa ga mutane wajen magana da wajen aiki, ka zamto mai tausayi ne, ka zamto mai rangwame ne a cikin ka saya da saidawa, ka zamto mai tausayi ne, mai rangwame ne, mai mu'amala ne kyakkyawa, mai yawan yi wa mutane sallama ne, mai bishasha ne da dariya, mai sauƙin mu'amala, baka da gulma da giba da sauransu. Wannan su ne al-ihsan fil mu'amala ma al-khalq. Kuma hallo a wajen girmama ɗabi'u kyakkyawa, akhlaq, wanda ba siya ta riga ta bayan gabata akan akhlaq, ya zamto kana da akhlaq, ɗabi'u kyakkyawa. Wannan shine al-ihsan ma'a al-khalq fil mu'amala. Har dabbobi ma ka dinga kyautatawa, ba za ka dinga cutar dabba ba, kana bugunta, kana hantararta. A manzala ta yi kai dabba ma in an zo yanka a kyautata, ya ce a wasa wuka ta yadda nan da nan za a yanka ta ta riga ta rasu, ranta ya ta yi. A kuma zo mutumin da ya cancanta a kashe shi, ya yi abin da za a iya kashe shi, to a yi kyakkyawan kisa. Kenan kaga wannan shine al-ihsan ma al-khaliq. Da akwai kuma al-ihsan ma al-khaliq, shine fil ibada, kyautatawa a ibada da kuma tsoron Allah. Shi kuma manzo Allah sallallahu shine ya ba da amsa akan shi, ya ce da aka tambaye shi akhbirni al-ihsan, ka ya ce ta'budullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin shi, kamar kana ganin Allah. Shine malamai suke cewa maqamul mushahada. Ka bautawa Allah kamar Allah kana ganin shi, kana ganin shi da siffofin shi, ba kana ganin shi ba da zatin shi, kana ganin shi da siffofin shi da ayyukan shi da asma'in shi, kana hararo ƙarfin ikon shi da ƙarfin mulkin shi. To ka bautawa Allah kana mai tsoron wannan ababen, kana mai girmama Allah maɗaukin sarki da siffofin shi, zai sa ka kyautata ibada. Wannan makami shine babban makami, makamin mushahada. In baka kai ba wannan matakin, imaninka bai kai ba haka, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yaka dawo makami na muraqaba, ka dinga muraqaba, ka dinga lura da cewa Allah yana muraqaba ka, yana ganin ka. Kenan in baka samu ba imanin da zaka wazzafa tauhidi na al-asma wa sifat, sifofin Allah da sunayen Allah, ka wazzafa su akan kamar kana ganin shi, ka tsaya ka yi ibada da kyau. To in ba kai ba wannan matakin, ka tsaya a mataki na muraqabatillah, Allah na ganin ka. Duk abin da kake, Allah na ganin ka. In me ka kuyi kutun kutun ka wulla, to Allah na ganin ka. In ibada za ka yi, Allah na ganin ka, na mushahadarka. Ka tsaya ka kyautata ibada. Wallahi yanzu za ka yi mamaki in ka ga mutane suna sallah. Ka ga mutum ya sa shadda ta kirki, ya sha kaya na kirki, mai daraja ya kare, amma in ya fara sallah, in yana ruku'i yanda ka san ana meƙa kara, a meƙe zai ta yi kuma ya dawo, ko sai gwand bi ba a yi, kawai kifta ido. Wallahi da akwai wani kwanan da muka yi bulaguro da shi, muna cikin bulaguro, ina ɗaukar shi da daraja da mutunci, gashi alamu wayayye. Kawai da muka zo sallah, wallahi ruku'in shi bai kai ba kifta ido ina shi, kawai tahiya yake wut wut. Kayan in yi raka'a ɗaya, ya yi raka'a huɗu. Kayan ka yi raka'a ɗaya, ya yi raka'a huɗu. Tahiya kawai yake. Yanzu wannan ina daraja, ina kima? Me amfanin dukiyar da zaka samu, me amfanin jin daɗin da zaka yi in ba ka bauta wa Allah, ba ka kyautata wajen ibada? To kaga wannan mataki mai hatsari ne wanda ka ya yawaita da dama. Za a ga mutum daga ya tada sallah, yanda ka san ana tsikar shi da allura. Ɗaya daga cikin malamai, Malam Isa Waziri a Kano, yake cewa irin wannan wanda suke sallah ta.
Gaugawa, yanda ka san wanda ake tsikararsu da allura, yanda ka san sun shedanu ne, sun riga sun yi hutsari a kwakwalansu, ba sa son munajati da Allah. Allah Allah suke su yi su kare, su yi wut-wut, su yi sallah kotan kurciya. Wani lokaci manzo Allah ya taba ganin wani wanda a hadisin shahararre ana ce mishi musu salatu, ya taba ganin wani wannan mutumin sai yake yin irin wannan sallah ta kotan kurciya. Manzo Allah sai yake ce mishi, inda ka mutu a haka da ba ka rabauta. Kenan duk mutumin da yake sallah ta kotan kurciya, ta gaugawa, wut-wut, bakka cika ruku'i, in kai ruku'i ka hanki fita ido ka dago, a kaɗan a ruku'i ka samu rabin minti, sujjada ma ka samu rabin minti, sekon 30 a kaɗan, amma ka ta yi wut-wut ka dawo. Manzala ya ce duk mutumin da ya kasance ya mutu yana irin wannan sallah baya rabauta, saboda sallar shi bata amsuwa. Ruku'i da sujjada rukuni ne daga cikin rukunin sallah, su kuma an ba su yi ba, kinan sallar ba ta yi ba. Shi yasa wallahi mu yi ƙoƙarin gyara sallah. Sallah, Allah maɗaukin sarki ya bayyana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana mutum da aiki na alfasha da aiki na munkari. In kana kiyaye sallah, to tabbas yin ayyuka na addini za su yi sauƙi a gare ka. Kana kiyaye sallah, za ka ji sauƙin yadda za ka dinga kiyaye dokokin Allah. Barin abin da yake haramun zai zo maka da sauƙi, yin abin da yake wajibi a kanka zai zo maka da sauƙi, za ka ƙara imani. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma suna imani, wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Wannan malaman tafsir suka ce ana nihin da ita sallah. Sallah imani ce, tana ƙara imani. To matuƙar mutum yana yin sallah, sallan nan bata amsu ba, sallan nan ba mai kyau ba, kotan kurciya yanda ya ga dama yake yi. Wallahi da akwai wanda ɗagowar kaza a wajen cakar abinci da tasowar ta, wallahi ta hiji shi jinkiri akan wajen ruku'in shi da sujjadar shi. Kuma ka ga mutum dattijo, mutum mai kyau, mai daraja, mai mutunci, ga kaya ya sa, ga komai na duniya, amma wajen sallah ce kawai za a gan shi zero. Shi yasa wallahi da dama da akwai makarantunmu na islamiyya suna gini ana rushe musu a gida. Shi yasa wani lokaci ba abun mamaki ba ne sai ga yaro ƙarami dan makarantar islamiyya ka gan shi a cikin sahu yayi irin wannan sallah, an bar shi sallah. A makaranta an koya mishi yadda ake yi zazzat, amma a gida ya ga yadda baban shi ke yi, ko ya ga yadda ma'aikiyar shi take yi sallar kotan kurciya. Wasu matan ma an ce in suna sallah har ciniki suke yi, su sai da kaya, su sai da galas a cikin sallah duka. Kaga da akwai matsala. To sallah babban guri ne wanda za ka yi munajati da kai da Allah maɗaukin sarki. Wani za a ga ya tsawaita tsayuwa, amma in ya je ruku'i da sujjada bai ya cika su. Wani kuma za a ga a tsayuwa babu wani alamun khushu, yana yi yana rangashi, saboda ya ɗauki karatun alkurani kawo waƙa, yana yi yana rangashi. Kaga da akwai matsala ita ma sallah kana yi kana rangashi. Wani kuma karatun qur'anin da akwai matsala. To kaga duka wannan ɓangararruka ne wanda ya kamata mutum ya kiyaye mu'amalar shi da Allah, ya kyautata ta. Kuma Allah na son bawa a duk lokacin da zai aikata aiki ya kyautata wannan aiki. Kyautata aiki na taimaka maka wajen ka kiyaye dokokin wannan aikin. Wannan aikin na ibada ne ko na kowane ɓangare na ayyuka na duniya. Yan kaga sallah abu ce mai muhimmanci wajen mu yi ƙoƙarin kiyaye ta. Ya tabbata hadisi, abin da za a fara bincika daga cikin aikin bawa shine sallah. In ta yi kyau, sauran za a mishi hisabi hisaban yasira. In kuma ba ta yi ba kyau, to za a yi mishi munakasha, za a bi diddigi akan sauran ayyukan shi. Ya zo a hadisi kuma manzala sai yake cewa man nuqishal hisaba udhiba, dukkanin mutumin da aka yi mishi kididdiga a hisabi, to wannan ya sha azaba. Yan kaga saka ko sako da sallah da akwai matsala. Wani zai iya cewa ai ni nahi wanda bai yayi. Mutum mai irin wannan kotan kurce ya ce ai ni nahi wanda bai yayi, da akwai da yawa wanda ba sa yi. To ta yi kai kayi shi ta wajen shan wahala ne.
Tunda in dai ka dinga yin sallah irin kotan kurciya, da kai da wanda bai yayi duk kusan ku ɗaya, hanya ku ɗaya. Saboda sallah dole ta kasance yadda aka koya maka. Babu littafin da zaka zo ka ɗauko na kowace mazhaba wanda zai nuna maka haka ake sallah. Dole a samu tuma'anina a kowane rukuni daga cikin rukunan sallah. Dole ka samu nutsuwa. Sallah wajiba ce, dole a kiyaye ta, da kuma tuma'anina, nutsuwa a cikin sallah, a cikin kowane me yake suna rukuni daga cikin rukunan sallah wajibi ne, shi ma rukuni ne. Idan kaga in babu ita kawai babu ma sallah. Kuma babban manuwa ta sallah shine khushu'i da ambatina Allah. Wa aqimis salata li dhikri. Allah maɗauki sarki ce ka tsaye da sallah domin ambatona. Kenan ambatan Allah, tuna Allah da tuna lahira shine manuwa ta sallah. To in ya zamto a sallarka ba ruwanka da tunanin manuhohin sallah, a ba ruwanka da tuna Allah, babu khushu'i, kana yin ta yanda ka ga dama, to ina tahaqquqin haka? Yasa sallah tana, shukran, jazakumullahu khairan, sallah tana daga cikin abin da za ta koya maka yadda zaka dinga muraqaba ta Allah. Shi yasa in mutum a cikin kwanakai guda biyar, a cikin lokutukan nan guda biyar daga cikin wuni da dare, in mutum na haƙƙaƙa muraqaba ta Allah lokacin da yake sallah, to wannan zai taimaka mishi in zai yi aiki na asha mummuna, sai ya tuna Allah, tunda bayan wannan lokacin an tuna maka Allah, ka tuna da Allah, bayan wannan lokacin ka tuna da Allah, sai ga mutum ya kame da barin aikin asha. Inda akwai wani aiki na wajibi wanda ya kamata ya yi ya bari bai yi ba, to kuma hallo shi ma zai tuna Allah. Sallah za ta taimaka mishi wajen haka. Dan kaga kiyaye sallah da khushu'inta da me yake suna tuma'anina yana taimaka maka wajen kiyaye dokokin Allah, yana taimaka maka wajen barin aiki na alfasha. Sannan daga cikin abin da zai taimaka maka wajen yin khushu'i a sallah shine ka san ma'anonin abin da kake karantawa. Shi yasa zamto wajibi akan mutum ya san tafsiri na suratul Fatiha da sauran suwar ɗin da yake karantawa, yake yawan karantawa a sallah, ko da izo biyu ne, izo na mai yake suna Sabbih da kuma na Amma, ya san tafsirin su dan ya san ma'anonin abin da yake waɗi. Sannan kowane takbira da kowane azkar da ake a cikin sallah ya san ma'anarsu ta yadda zai dinga hararo ma'anarsu a lokacin da yake yin sallah. Wannan na taimaka ma bawa wajen yin khushu'i. Sannan kuma da kiyaye dokoki na kiran sallah, lokacin da mai kiran sallah abin da ya waɗi ka waɗi, wannan na hayya a zuciyarka ka samu khushu'i a cikin sallah. Sannan da azkaran da ake bayan kiran sallah, sannan kuma da kiyaye ladabi na addu'a tsakanin kiran sallah, haka kuma hallo da na iqama, haka kuma hallo da kuma nafilar da ake yi kafin farida da kuma bayan farida, suna taimaka ma mutum wajen khushu'i. Abinda muka faɗi dai Allah sa shi cikin mizanin hasanatu, abinda kai kuskure Allah gafarta mana. Insha Allah nan gurin zan tsaya, abin da ya sara Allah taimaka, Allah sai alkhairi, bi tawfiq insha Allah.